Ba zai yi ba. Wannan damar mu ce muka ce za mu yi appeal. Duk da haka mun tsaya kuma cewa a ci gaba da tambayoyin, sai ai tambayoyi, sai wasu tambayoyi ake marasa dalili, cewa yaushe mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne? Cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji ne akai? An ɗauko wasu abubuwa marasa alaƙa da abin da yake gaban caji. Mun ce ga abin da yake gaban cajin, a koma a tambaya, a ce ba ni da ikon yi wannan. Saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba. Dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina, saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba.
Su waye suka nemi ku ba da haɗin kai?
Ai ba sai na faɗa ba.
Me matsayin sa?
Wannan record za mu tafi gaba ne, za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mu notice kamar ita doka ta ba mu dama, kotu ta hana. A yanzu hasali ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba, wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so, ko da kotu ce ta ce in zo. Yawwa, shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa. A yanzu ba zaman kotu nake yi ba, zamansa nake yi. Matsayina lauya mai defense. In dai ku cewar ni ba zan kare shi ba, to ko ba za a yi defense din ba. Idan zai yi hukunci ba defense din, ya je yi hukunci shi kuma.
Ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka fice?
Eh, bai yi ruling akai ba, shine magana.
Wai yanzu da zaka fita kace yana da kyau
Eh, ina nace saboda ai ba za a yi hukunci ba defense ba, kuma ba za a ce shi ba zai ɗauki lauyan da yake so ba. Har muddin kotu za ta ce ni ba zan kare shi ba, to dan me shi kuma zai tsaya a ce yana kare kansa? Ai ba zai yi ba.
What prompts you to
Ai a gaban ku ake komai. Kawai kotu ta koma ita ce prosecution. Wannan kotun mu ba za mu samu adalci a cikin ta ba. Yawa, wannan shine bayani.
Kotu ta koma tana menene?
Ita ce take prosecution din, ta koma ta yi dancing into the arena of the conflict. Kotu ita ce prosecution. Kotu ta koma ɓangaren prosecution, hatta kai kotu ta ce ita ce za ta zaɓa maka lauyan da zai kare ka. Lauyan da ka ce ga wanda kake so i kare ka, kotu ta ce a ba shi zai yi ba, ko kuma ta ce a'a, tambayar da lauyan zai sai ita ce za ta ce masa ga abin da zai tambaya. Kai, kotu ta taɓa cewa kai ga yadda za ka yi aikin ka? Kowa yana aikin sa ne bisa yadda ya fahimta. Kamar yadda prosecution suke tambayoyin su idda suka ga dama, su roƙon su idda suka ga dama, su sukan su idda suka ga dama, haka mu ma za mu yi case ɗin dan ba su za su koya mana ba. Mutum kotu za ta iyakance mu, to ba adalci ba ne ba. Mu kuma za mu yi da haka ba.
Yanzu kun fita daga kotu, me matsayin tambayoyin da za a ci gaba da yi wa malamin yanzu?
Ai ba za a yi masa tambayoyi ba. In kuma kotu ta yi masa tambayoyi, ita ma ta san me ta yi. Yawa, ta yi mai tambayoyi kenan na tilas, na isa, na fin ƙarfi. Ba haka shari'a take ba.
Wannan
Shari'a sai da lauya wanda yake kare ka za ta yi. Bisa fitan mu ba ma nan, shari'a ba za ta ci gaba ba. Mu ko muna gaya wa kotu cewa malam shi ya ɗauke ni in masa aiki, dan kotu ce ta ba da umarni in zo. Ba zuwan kotu nake ba yanzu, zuwansa nake yi. Ba na nan ba za a yi defense ba. Yawa.
Wannan yana nufin cewa nan gaba za ka sake dawowa kenan, ko kuma yaya?
Ai a gaban wannan kotun ne ba za mu yi shari'a ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa wa duniya cewa wannan kotun ba za ta yi mana adalci ba, domin tana tare da shi Malam Karibu, wanda su ne suke tuhumar malam. Ita wannan kotu, alƙali yaron Karibu ne. Duk umarnin da ake bashi, kotu biyu ce. Karibu ya yi tare da 'yan jarida, ya ce ba za su yadda a ba da belin malam ba. Shi yake ba wa alƙali umarni, mu mun sani. Saboda haka tun da shi zai ba da umarni, Karibu ne zai yi shari'a, mu kuma ai ba za mu yadda ba. Wannan kotu gabaki ɗayanta ba mu amince ba, Karibu ne yake yin shari'a.
Amma kana da Hujja, kana da hujja?
ba kotu ba. Ina da ita man, ina da ita. Kowa bai ji ba, yayi taro da 'yan jarida ina cewa ba za su bari a ba da belinsa ba. Saɓanin abubuwan da ya faɗa yanzu ba mu gan shi ba. Kai, ba mu faɗa muku, wallahi ko tambayoyin da ake nan gaba ɗaya daga wajen Karibu suka fito. Yauwa, ba abin da.